Final ko?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, ga mu da Mamman Bashar Ɗanliti. Mamman Bashar Ɗanliti, gashi an yi wannan final a yau Lahadi tsakanin Manu da shi da Ramadan. Kuma Allah ya yi an yi wannan final lafiya, an gama lafiya. 'Yan kallo kowa suna furfutowa cikin nishadi da wannan wasa. Da farko mai sarki zai ce wa al'umma da wannan final da aka gama lafiya?
To, yana godiya ga al'ummar Najeriya da ƙasashen waje gabaki ɗaya. Yana musu godiya da binmu da suke yi, da lura da mu da suke yi, da kula da mu da suke yi. Wasa dai lokaci ne, kuma mun gaya musu lokaci ne.
Ai opening sai ka opening sai ka dora.
Yau lokaci yayi. Kuma duk abin da ka sani lokaci ne. Idan mutum zai zo ya ce a'a, wane shi ne ya yi kaza, ko wane hana a yi kaza, ko wane ne ya kaza, lokaci ranar mutuwa ba baki. Allah ya yi daman yau za ta faɗi. Kuma Allah ya yi wannan mutumin, wannan Ramadan Garba shine zai zama zakaran 2022. Don haka mu abin da muke faɗa cewa mutane su dinga komawa ga Allah, cewa shi yake yi, shi yake yin gwani. Kuma kaga a yau da Allah ya kawo duk gidan nan ba wanda ya farra, ba wanda ya fi Manu Supporters. Duk gidan ba wanda ya fi Manu Supporters yau. Yau Manu ya shigo da mutane da suke ƙaunar shi fiye da yadda baka zamani. Bai taɓa samun masoya ba Manu irin wannan kara. Kaga sa abu Allah ya abin ba ne yake ba. Da haka mu muna gaya wa al'umma da suke Najeriya, da suke ƙasashen waje, da suke gida, su dinga sa zuciyarsu ruwa, su daina hasada cewa a'a, a je a raba. Yau da an raba ma da zai zama Ramadan zai zama zakarar 2022. Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake kare bawansa. Allah da ya sa shi a cikin wannan sana'ar shi zai kare su kuma shi zai tsare su. Ni abin da zan faɗa kenan.
Misali sarki, wannan final kafin mu je ga tambaya ta gaba. Wannan final gashi dai an yi an gama kuma Allah ya bawa Ramadan nasara. Eh, akwai kamar yadda kai batu, akwai wanda suke cewa a raba, a raba, a raba. Gashi kuma dambe ta yi gwani. Eh, me za ka faɗa wa irin waɗannan mutane wajen su kiyaye irin wannan batutuwa nan gaba?
To ai wannan magana da ake faɗa, akwai wani malamin suka da wani Jamus ko wane ne sunan shi ko soja ko wane, kai ka ilima ka san sunan shi.
Na'am.
Yana gaya wa, yana wa Al'amil tambaya, Al'amil ne ma yake tambayar sa.
Na'am.
Yana cewa a raba ka'ida kamata ya kaza haka. Turai suna magana cewa Turai za a daga wasa ya tafi menene. To ina taba ganin cewa a Turai an yi irin wannan, a ce an daga wasa yayi wata nawa? Eh, kuma yana magana cewa ai dan dambe irin na da ana ba da sarautar dambe, sai dai abu kaje da ka buge mutum 7 ko mutum 8 ko mutum 9.
Eh.
Wannan da ne, yanzu ina ainihin yan dan wannan yan damben.
To ciyaman, kamar magana da shi Abubakar Shehu yayi, yana cewa ana cewa damban sarauta, shi damban sarauta ba haka ake yin wai damban sarauta ba. Damban sarauta wai sai gwani ya zo gari ya gagara ake naɗa shi sarauta. Me sarki zai faɗa da wannan magana?
A to ai na ga wace ba ai ya sani ba aikin soja ba ne.
Eh.
Idan yana so ya je ya shiga harkar ƙungiyar dambe ko kuma ya shiga shugabanci da dambe, sannan zai gane cewa abin da yake ciki ya san sirri.
Eh.
Ni ba san aikin soja ba, kuma ubana soja ne. A bariki soja ka haife ni ta Maiduguri. Ni kaki ba ka da ni da aka haife ni. Da haka ba zai taɓa cewa ba zai taɓa cewa in shiga aikin soja ce wani abu ne ba. Bai san dambe ba, ya san ɗan kallo na shi supporters ne, tsohon supporters tun kama abin makila ma yake yin harkar supporters. Amma wanda ya shiga cikin harka shi ya san harkar da ake. Kuma a yanzu da ke shi ma tambaya na ke mai.
To ɗan liti kana eh. Haka ne.
Al'amin nake mai tabbata. Dan Ali kuma ba sani ba, dan jarida ne ko dan YouTube ne, ba sani ba. To ma karatun YouTube yake zo ne musu ba su koya masa harkar YouTube, in ba haka ba zai haɗa rigima da ba ta tsammani ba.
Eh.
Misali sarki, wannan batu na wato shugaban Gurma da ya kashi Ankari da Al'amin. Eh, ya yi batutuwa akan wannan dambe na final, kuma dai gashi dambe ta yi gwani. Yana ta inda su ne a Abuja ba za su amince da wannan abun da aka yi kwana karo uku ana dambe ba ta yi gwani ba.
To ai Abuja ba Kano bace. Tun Najeriya ya sani babu mafiyoyi na harkar damba a Najeriya wanda ya wuce jihar Kano. Ya je ya tambaya tun lokacin su Ado Dan Kaure, akwai manyan kungiyoyi na Najeriya, su Alhaji Hassan, su Alhaji Gali, su Allah Gwani, su Joni. Ka gaya masa cewa ba wanda ya taba ga Sarki Hussein sana da rai, ba wani wanda ya taba yin damba a jihar Kano ya shekara guda yana yi, saboda mafiyoyin da suke jihar Kano. Dan haka ya sani cewa ni inda Abuja nake, ai ba wani dan kallo da daga mu hannu cewa ga wani abin da za a yi. Sun samu a kuma da yake ma yayi magana ya ce a suna kai dan ba asibiti. Ni yanzu a Najeriya ko ne wani dan kallo zai ce wai ai ina kai ba wanda yake bi na naira 10, ba na lance ko naira 10 a hannun mutum.
Kuma ni ba ruwa da waƙa ce wai a wai wani dan da maka kai ka ɗauke shi ba kai shi asibiti, ba wanda operation ko na miliyan nawa ne da tiyata ko nawa ce zan iya yi. Da haka ya tsaya a matsayinsa na dan kallo. Kuma me yake wa yan dambe? Ka taba ganin dan damben gurma da wanda ya rage ya ce aka ce ai wai kash a gari ya turo masa wani kuɗi, ko ya turo masa 100,000, ko ya turo masa 50,000? Ni ko dan damben gurma da na bashi mota, na ba da abin da na ba dan damben gurma da na yi wa dan damben gurma da tiyata, na ba abin da ban masa ba.
Ciyaman, baka tunanin ko yana turo kuɗin a ɓoye baka sani ba?
Wannan kuma ruwansa ne abin da ya sani, amma ya tsaya cikin huruminsa na sana'arsa. Idan zai yi mulki ya nemi Ali Zuma can ya je ya mulki a Ali Zuma. Shine Ali Zuma yake neman wani abu a hannunsa, ni bana neman komai a hannunsa.
Sai dai sarki, abin ban mamaki shi
Kuma yanzu da maganar da yake faɗa cewa zuwa raba wai so su haɗa kai, inda an raba an haɗa kai za ta waɗi.
Sai dai
Kuma da yake magana cewa za ta mutu, wai wani aya wai suna da rashin lafiya ko abin nan ɗinsu, yanzu ba yanzu ba ta waɗi ba. Waye ya mutu? Allah da ya ba su lafiya shi zai kare su. Da haka ya sani mu fa mu ne muke da dambe a Najeriya. Idan yana so ya yi harkar dambe, ya je Abuja ya yanki wani fili ya sa harkar dambe, sai ya ji abin da dambe suke cewa. Kuma idan ana magana sai yan ai magana su ce Professor Kawunji. Professor Kawunji mutum ne mai daraja, mai mutunci. Kuma ina gaya musu cewa su daina sa mutum mai daraja a cikin harkar tsegumi. Ba ruwan professor ciki. Ko kallon dambe baya zuwa, yana kallon dambe a YouTube. Mutum ne wanda ya yi minista kuma shugaba ne na jami'a. Ka zo kana sa shi harkar jagaliya. Alhaji Sani Birnin Kebbi shi ne supporters na sani ma na Gurmada, ya taba zuwa jihar Kano ya taimaki dan dambe a gabana, ya yi masa alheri a gabana, kuma ya biyo ya ba shi shawarwari na gari. Yanzu abin da lokacin garkwacin da tashe wa ya san wani kashi a gari? Alhaji Sani Birnin Kebbi ni ne shi ya sani, tunda ya biyo shi kuma ya je ga yadda za a yi ya zama mutum. Kuma idan wani abu ya faru zai kira ya ce a'a wane ya aka kaza, za mu gaya masa zai fuskanta.
To ciyaman, Ciyaman, mu dan dawo baya kamar a maganar shi a Abubakar Shehu.
kana can kana ta surutu.
Wato kana nuna masa cewa wato wancan zamani a iya yin haka, wannan zamani bai zo a wannan zamani ba kenan.
A zamanin da yake magana yana magana su horo. Yana magana su Mamman dan Sa'in. Jarumai kowace duniya a kowane lokaci akwai zamani da yake zuwa.
Na'am.
Zamanin da yake zuwa a lokacin nan dan dambe idan yana tashi a gari kowa so yake sai ya je ya buge shi. To yanzu idan kana tashin maguduwa za a barka kar ka samu komai. Ka gaya mun dan damben da aka yanzu ai akwai gwanayen dambe suna nan wuri. Da dan dambe da su ji abin sun suka je gari su ce a kira wani, a kira wani, ko ba su a kira ta ba za su biyo shi dan su buga a samu. To yanzu akwai, yanzu da kuɗin naka ba kake neman dan damben sai da cuce ka. Kuma yanzu wannan yaran da aka fito da su, sai aka fito da su. Ai mutumin da yake ba a san shi ba shi zai fito wajen challenge din wanda aka sani, sai Allah ya ɗauka shi. Shine wasa. Kuma a duniya da ake magana cewa an taɓa zuwa ce na sarkin da mai wannan masarkin dan ba ne, dan shago masarkin dan ba ne, Roger masarkin dan ba ne, shago alawa masarkin dan ba ne, shago ma na sarkin dan ba ne, ko sarkin dan ba ne. Kuma da yake magana yana magana cewa ai kamar da sai ga gidan Ali Zuma an ce a gidan Ali Zuma an samu sarkin dambe, aka ce gidan dan Sokoto an samu sarkin dambe. Inda za su iya yin haka a zo a yi haka din ma kai kana sarki a ce wanda a zo a haɗu gabaki da kowa ya kawo na gidansa, a zo a haɗu a sa abu mai tsoka mutum ya ci ya zama shi da zakaran sarkin dambe. Ai da ai to wahala ce a cikin harkar sarautar damben. Kafin ka haɗa 'yan wasan ma 'yan damben yanzu ba su son haɗuwa. Da haka muke zakulo waɗanda su wanda ya ga yana iyawa ya zo ya yi tarihi ya nuna kansa, wanda ya ga baya iyawa ya zama sa. Da haka ya sani fa cewa ya tsaya aikin sojansa, ba wai magana harkar dambe daban.
To
Da haka wahalar da muke sha harkar dambe, idan kana so ka yi challenging ka fito ka ce. Kuma yanzu ni a Najeriya a harkar dambe irin gudunmuwar da nake ba da, idan baka mun gode mun ba za ka tsine mini ba.
Misali sarki, idan muka duba muka dawo kan shi Yahaya Kashi Ankari, yawanci a tambayoyin za ka kamar alama kamar bai san abin da ake.
To ai na gaya maka shi Al'amir Sokoto na ce masa ya je ya nemi su musu bawo Kano, su Aliyu Muhammad, ya san su Mamman Siki ba, ya je ya nemi sani. Tambayar da yake shine ma yake ɗora shi akan hanya. Idan challenge zai yi, Al'amir zo ka challenge da ni dan litiya akai kaza a matsayin ka na Jamus. Kai ya tambaye shi ma ya ce mai magana damban mota, ya ce wace mota, bai ma sani ba kenan. Kuma yana magana cewa Manu ai baya jin maganarsa, bai ma san. To kaga tana mai san magana kamar me shiga da cikin abin da babu ruwanka, a cikin abin da ba za ka iya ba. Ka haɗa kan gurmaɗoɗi tukunna, ku tsaya da tsintsiya matsaurin ki ɗaya, ka gaya musu su ci sai adalci.
To ciyaman, akwai magana da yayi wacce ta kusan tsakiya waccan wanda yake cewa ciyaman kai ya manta da cewa dan kallo fa shine dambe. Me sarki zai ce da wannan?
An ka dan kallo shine dambe. Da dan kallo idan ba babu zaka je ƙofar gidan mutane ka zo ka sa dambe ne babu ƙungiyar dambe. Zaka zo ƙofar gida ka sa, zaka zo titi ka sa dambe. Eh?
Shi ne na gaya maka, mu muna da registration, duk wani rijista da za a yi ta a duniya ta harkar wasa, wasu ƙungiyoyi ba su rijista. Ina da ECOS. Duk wata rijista da kake sani da federation ma na da ita. Ba wata rijista daban da ita ta harkar dambe, saboda jiki da jini ba ma duk mai tara jama'a ba mamaki bai san mai tara jama'a ai ba wuce ɗauri zai ba. Dole sai ka yi maganin wasu ɗan abubuwa. Ka ce ai gwamnati ɗayan Abuja ne, za ka ce a ai za ku shiga ciki. Dan kallo ya tsaya harkar sana'arsa, in zai harkar dambe ya shigo, ba hana shi ba. Don dambe ba ya yi sai da supporters, amma masu hankali, masu nutsuwa. Idan abin da ake yanzu, idan a ce wannan dan wasan sa ya rage su kara makarfi. Wane ya ce a matsayin supporter in ka buge zan ba kaza. Wane ya ce in ya buge zan ba kaza. Yanzu Professor Kawanja yana zuwa ya aiko masa 50,000, 30,000, na tafi da nuna ba mutum ba faɗa yake ba, amma kana can kana ta abu nan ɗinka. To yanzu ka zo kana tawadi tunda Allah ya yi, kuma Allah ya yi Ramadan shine zai zama 2022. Ya za ka hana lokaci sai ya yi za a faɗi, idan lokaci ba za a faɗi ba.
Abu na ƙarshe sarki, gashi damben sarauta ake yi yanzu. Wani kira za ka yi game da wannan damben sarauta, ganin cewa mutane hankalinsu ya dawo kan wannan damben sarauta?
To kira da idan sarauta, mun zuba damba na sarauta. Idan Allah ya yi mai rabo wanda zai ɗauka zai ɗauka, wani ko ba shi da rabo ba zai so ba, kuma mu ba za mu fasa ba. Na farko duk wanda ya zo Allah ya sayo, a ce to a dogo Mai Takwasara ne, a ce ba wanda zai damba da shi. To lokaci ya zo a zauna da shi, a naɗa mai rawani, a ba shi abin da za a ba shi, a naɗa shi, ya tafi 2021, 2022.
To sarki, akwai wanda suke cewa Akwai wanda suke ta cewa wai me yasa Dan Liti, saboda wannan mutumin ya zama kamar waya, kowa tsoron sa yake ji, ba za a bashi wasu kuɗi a girmama shi ya koma gefe a bar matasa su nemi wannan sarautar ba?
Ya wuce wata rana an yana iya, wata rana ba zai iya ba. Musu wata rana zai iya, ba lokacin sa ba ne ba, Allah ya yi lokacin sa ba. Wata rana yau zai baki ƙofa zai iya fitowa, eh, ko mu za mu iya fitowa. Ai idan mutum da lokacinsa da Allah ya bashi, to dole ka yi da shi. Ai namiji ne, ba a buge shi, kisa nawa aka masa. Idan Allah ya kawo wani zai zama zai yi suna a kansa cikin wannan na yaran da yake wani sai ya buge shi ya suma da shi, sai ya tattaɓa ya faɗi. Yanzu da Allah ya lokaci ma bai faɗi ba. Shekaran ji yau ya taɓa samun supporter a duniya wanda ya wuce yau, duka rabin filin shi suke so, baƙi ma da suke so shi suke so, amma Allah bai ba. To da haka lokaci idan Mai Takwasara lokaci zai waɗi zai waɗi, idan lokaci ba zai waɗi ba zai waɗi ba. Kuma cikin yaran nan sai a samu wanda Allah zai sa sunan shi zai fito kara, wanda baka sani ba ya zo kwashe shi.
Ta alhamdulillah.
Eh. Da haka Allah shi ke yi wani. Da haka ɗan kallo muna masa, akwai manyan 'yan kallo a Najeriya irin su Katuka, su Alai Tanko, su Alai Sani Birnin Kebbi, ga sunan dai manya-manyan 'yan kallo, su 'yan kwashe su, ga sunan su Sarkin Samarin Zamfara, su waye duk ga sunan, waɗanda in zan ga abu ya cushe musu kira su kira su yi tambaya. Amma kai da kake zuwa kai tseguminka ka ce wai a'a wane inda Abuja ne ko inda menene, to ai Abuja Ali Zuma aka samu, inda Dan Liti ne ai ina ta Kano mafiyancin dan akwai masu zama miliyan 1 ma zai kashewa don yin wulaƙanta ka don ma don bai mutu. Akwai masu zama kan taburma su zauna su ce wai a'a wane ya bar gari, wane ya bar gari. Muna nan kuma Allah ne ba mu lokaci. Wata rana ba sai labari tafiya za mu yi ba ba mu bari. Yau ba ga yau fa ranar final ba, akwai wanda ya daga damban gargajiya da koko gargajiya a arewacin Najeriya wanda ya ci Joni, yanzu zai iya ne? Ai ba zai iya ba. To ka tsaya matsayinka, idan zaka ba da zaka yi iko ba kake bi iko da jihar Kano, ka yi iko da Abuja, shi da ke karɓar kuɗi ko kuke ce mai ga yanda za a yi gabas ya yi. Kuma duk Najeriya abin da za mu yi, abin da ni zan yi shi ba wanda zai yi shi. Kuma Allah ne bani ƙarfi, kuma ina godiya ga Allah, mutane suna mana addu'a, iyayena suna mana addu'a.
To ciyaman, ana cewa kamar su sufota idan kuka haɗa kafa da su ga baki ɗaya abin zai fi tafiya yadda ake so.
Ai ana haɗa kai, ana haɗa kafa mana, kai sake da babu supporters. Ai ana haɗa kai, ana haɗa kafa. Masu ba da dukiyarsu wanda suke so wasan ya ci gaba. Da supporters haka suke? Kuma na gaya maka ba. Ga sun sa lai Tanko da ga tambayi gina. Masu za su kira ka su shawara da kai. Eh, sa Aminu mai unguwa za su kira ka su shawara da kai. Ce wane ya ake kaza? Za su zanna wai ake kaza, ka ce masa kaza kaza. Amma kana gefe kana ta wani abu.
To ciyaman, ka ce kana shawara.
Ni gurma da Na fi zama gurmada. Ni na fi shi zama gurmada.
Ah, shi yana ciyaman din nasu kuma ciyaman.
Gurmada to nawa yake bayarwa? Gurmada duk inda ya taho a Najeriya, inda zai zo jihar Kano, ni ne ubansa. Tunda in bai da lafiya ni ne, idan wani abu ya same shi ni ne. Da haka ni na fi kuma duk bakin jini da ɗauka akan gurmada ba wanda ya ɗauke shi a Najeriya wanda ne ba abin da ba yi mun ba akan gurmada. Kuma ina nan akan gabana, gaskiya ce gurmada in ba su da gata a Kano ni ina nan sai dai in na mutu. In dai gurmada ya ce in an buge ka kawo da wannan ba wanda ce kala. Amma a zo a ce an yi tamurɗa kamar da suke tsayawa Abuja su ce za su yi tamurɗa ko.
Wasu sai za su yi abin nan nan jihar Kano baka saka sai dai mutum ya faɗi. Kuma ina gaya wa Ali Zuma da Sarkin Yabo ya tsaya ya tsaye da kafar shi da kyau. Harkar dambe ba kishi da supporters da yan kallo, idan shawara za su bayi, su bayi shawarwari na gari. In sun ga abin da bai dace ba su yi magana. Amma mutum ya zo ya shiga ya kanka ne, kai ba ƙungiya ba, wa kai ne ba za ka kiran yan dambe, za ka dinga kiran supporter ɗin yan dambe ka ce a wani zo gari gari ka za ka yi dambe, bai san ka baka san shi ba, kana karkaje li kuma ka ce baka samun komai, baka samun kuɗi, za ka kira yan dambe. Ka nemi ƙungiyar mana, ya ce in ƙungiyar da kira wa cewa ni zan san wannan dan dambe ya kira in ce a wani zai kira mutum dan dambe daga daidai. San kira Ali Zuma matsayin na ƙungiya da san daraja ta, ya san darajar shi, wani yana san dan dambe kaza, na sha ce mai Ali na Zuma sai ce ba wani abu, shi ma ya sha zuwa ya ce ba wani abu. Da haka ina godiya ga 'yan kallo na Najeriya, su sani yanzu fa Allah ya yi ikonsa. Kuma me za su faɗa? Wani ma ya ce a za su zauna mitin ba su wai ba za wai ba za yi ba za su sake ba. To yanzu Allah da ikonsa. Ina gode kuma 'yan jarida, ina gaya muku masu YouTube, ku buɗe idan ku, ku san magana za ku dinga tambayan mutane, ku daina haɗa rigima, ku yi abin da wasan nan zai ci gaba, ku yi abin da wasan nan zai daga. Amma ka dinga zakulo wani abu wanda baka san shi ba, ka tura wa ɗan kallo, ka dinga bashi dama ya dinga kwaba yana shirme. To ku san ina mana masu YouTube, YouTube daban, ɗan jarida daban. Kuma muna nan akan ku cewa ku san abin da kuke yi. Muna nan muna lura cewa duk mu da ya zungure zungure ya ce ya zungure zungure magana, ba za mu ƙyale shi wallahi. Yanda kai magana a social media, mu ma za mu daga nan za mu tayi da kai tukunna har mutane su gane kai wane.
To yanzu caman wannan babban sako da kake kaiwa ga baki ɗaya da su ainihin supporter na Najeriya ga baki ɗaya, kama musamman shi Abubakar Shehu, wato wanda ya yi korafi akan wasu abubuwa, kamar yadda duk ka bashi amsa a wannan lokaci, kuma mun san insha Allah rabi wannan sako zai same shi.
Ba wai magana Abubakar Shehu kaɗai ba, har shi ɗan jaridar, har kuɗin, har Aliyu Kano, har Musbahu Kano. Ku tsaya, ku san, ku tsaya mu mai da hankalin mu wuri ɗaya mu gyara dambe. Idan kuna da shawarwari, ku kawo shawarwari, menene yasa akai kaza, menene yasa ai ga yanda ya kamata a yi. Sport ba na kowa ba ne, na yan kasa ne. Kowa ya zo a haɗa a gyara. Amma ka koma kana haɗa mutuna, kana zungule zungule, eh to mu ba za mu ƙyale ba, don ba mu da wannan abin da muka sa a gaba, shine muka sa a gaba, don wata rana sai labari. Kuma muna da dab da lokacin da yanzu da shekarun da muka baya yanzu ba za mu yi sai muna da dab lokacin da za mu haƙura mu bar waɗansu. Da haka muna fatan alkhairi ga mutanen Najeriya gaba ki ɗaya. Kuma muna nan muna cikin damban sarauta, sai kuma wannan wasan kuma sai baɗi inda mai yaurai wata rana ila za mu kai ko ba za mu kai ba. Allah ji kan Goji baban Ayya, Allah ji kan Janaidu, duk sauran kungiyoyi da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, wanda suka bawa damba gudunmawa a Najeriya, sai Alhaji Abubakar uban ƙungiya, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe musu. Muna ta'aziyya ga wannan shugabanni kuma da ƴan damban da suka riga mu gidan gaskiya duka muna musu ta'aziyya, Allah ya ji, Allah ya haɗare da gafara sai mun zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillahi kamar yadda kuke kallon mu a gani ga alhamdulillahi kamar yadda kuka kalle mu gani ga ciyaman ɗin Gurmaɗa, duk da yau kaddara ta faɗa musu, wato ɗan wasan su, wato Manan Garkuwa, a wannan final mun ga an bige shi, an cinye shi a final ta damban mota. Amma ga ciyaman na jihar Kano na Gurmaɗa, za mu ɗan tattauna da shi yanzu a wannan lokaci, daidai da na ga jikinsa ya riga ya sanyi, ina ji dai ma ko ɗan rako shi aka yi nan gurin a daddafe. Ciyaman, me za ka ce wa al'umma?
To abin da za mu ce jama'a, assalamu alaikum. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai.
Na'am.
Kuma duk ɗan adam ya in dai musulmin shi ya san kaddara kuma ya san samu.
Na'am.
To muna gode wa Allah, duk mutumin da ya kalle da wasan nan a matsayin yana son ma ne nasara, ya ga Allah bai ba mani nasara ba, yau mani addu'a Allah sa ka shefa alkhairi. Kuma mutane kar ku manta, mu Gurmaɗa abin da ya kai daga jihar Kano zuwa Najeriya a zuwa duniya da kake kallon damba a jihar Kano. A matsayina na ciyaman an yi damba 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 cike ne lokacin da zama ciyaman an yi damba sau 7 na mota. A matsayina na ciyaman na ci mota 6. Yau kuma Allah ya nuna ce ba mu ba ne. To wannan ma da Allah ya nuna babar wallahi daɗi muka ji. Kuma muna godewa Allah wannan abin da ya mana, Allah ya sa ya saka mana a gaba da fiye da wannan abin da ya same.
To bibi, akwai mutane da yawa wanda suka ce a yau wato akwai wani za mu ce kamar an ce sun ga Jamusawa sun shigo da malaman Rayal Island cikin wannan gida.
Wanda aka dinga ma haska su a duniya, wasu 'yan jarida haka can an ce suna haska su ana ganin su a wannan lokaci. An ce da wani gurguma wanda ya zo yake cewa aljana shigo da ita cikin filin, wacce aka ce ya sa aljana ta kama kafan Manu, ita ce aka bige Manu. Me zaka ce da wannan?
To mutane ai duk wanda bai san Allah ba shi zai dinga wannan. Wani gurgu. Ka duba damban da aka yi Dogo Mai Takwasa da Autan Dan Manza. Hallayoyi aka daure a kafafuwansa. Aka ce ya zo ya taba kan Dogo, in ya taba shi turmin farko zai faɗi. Amma da aka zo ana damban, mu Allah muke dora a gaba, muke sa malamai su mana addu'a, ba wani ɗauke nan ɗauke nan muke ba. Amma mu yanzu a jihar Kano akwai wanda zai iya daga mana hannu? Kar su manta mota ɗaya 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 mota uku muka ci a hannunsu. Kuma mu in ban da wannan mota ba su taɓa bige mu sun ci mota ba. In kuma sun taɓa bige mu a gidan nan sun ci mota su gaya mana ko so ɗaya ne.
To wato kana nufin cewa dai ba su ci mota ba sai wannan karan?
Sai wannan karan suka ci, sai mota da aka ci yes ono. Yes ono ko ai tsuntuwa ce. Kuma yana gode wa mutanen Najeriya ko da arewa da gurma ɗin da aka yi wasan nan lafiya aka tashi lafiya.
Na'am.
Yanda kuma mu mun yadda an bige dan wasan mu amma ya tashi lafiya. Muna gode wa Allah duk wani abin da ya faru da mu. Mutane wanda suka jawo shi gurma da muna ba su haƙuri. Mutane kuma da suka yi ta mana addu'a suka yi fatan alkhairi su yi haƙuri, alkhairin da suke mana mun san Allah ya ajiye mana a gaba. Amma akwai abu guda ɗaya da yake damuna. Akwai waɗansu mutane suna kiran gurma ne su. Sun koma gefe suna ta'addoyi, Allah ya sa ma ne faɗi, Allah ya sa ma ne, to Allah ya karɓi addu'ar su. Abin da suke so su je su yi.
To a kamar mun je ka ce wasu mutane su ba 'yan gurmaɗan ku ba ne ko su a
Gurmaɗan mu ne. Abin ya ba mu mamaki, akwai shugabanni da manyan mutane zaka je suna ta furawo su ba ma ne
To su ma shugabanni ne kamar misali a cikin gurmaɗan?
Haka zaka gan su, ko wannan zaka ce shi supporters ne a wannan garin, wannan supporters ne a wannan garin, kuma yana kiran shi ma supporters ne, kuma shi ma shugaba ne. To dole ka ce shugaba. Amma already wannan wasan da aka yi, Mani da in ya zo Kano, Allah ne gatan shi, mu da muke gurmaɗa na Kano shine gata. Mutanen da suke taya mu da addu'a shine. Amma ina mamaki a ce wai a manyan gurmaɗa a ƙasa da abubuwan da yake faruwa a ce za mu zo mu dan mani, ba wanda ya kira mu ya ce ya ake ciki, ba wanda ya kira mu ya ce mana gashi, wani gashi mu je mu kaza. Amma mutane daban-daban sun kira mu sun mana addu'a. Irin wannan abun sun ce za su dinga irin wannan abun, ba za mu ji daɗin shi ba, ba za mu kuma shirya da su, magana ta gaskiya. Saboda ranmu ya
Wato yanzu misali kamar a mun ga kai ciyaman ne na jihar Kano, kuma akwai ciyaman na ƙasa, wato mu ce Alhaji ya kashe Ankari. Kana nufin kuma shi ciyaman na ƙasa babu wani tallafinsa a cikin wannan final ɗin da
Ko da wani tallafi a wannan wasan ba wani tallafin shi. Ni na kira shi a waya ma.
Na'am.
A waya ma ni bai ɗauki waya ba.
Na'am.
Kuma sun san za a yi wasa na ba su kira mu su ce mi kaza ba, su kira mu su ce mana ga kaza ba. Haka suka kalli wasa suka yi.
Wato ka ce dai kawai dandamali kuka shiga cikin gidan wannan wasa dai babu wani abubuwa da aka sai dai wanda ba a rasa ba.
A mu mun yi iyaka daidai gwargwadon mu. Kuma an san mu gurin waɗa da haɗin kai, in cewa aka ce su yi kaza za su yi kaza. Wa'ansu ma ana faɗa suna yi, amma mu daɗin da muka ji wasu daga suka ta taya mu da addu'a. Amma in an ce za a dinga wasa irin wannan abubuwan, mutane ba za su gaya mana, kar su zo wata rana su gaya mana wata magana fa akan gura maɗa a Kano ko a wani guri su ce mu ci. Ba za fa mu je ba.
Gaskiya ne.
Tunda bayan da za a yi mu dan wasa ya zo Kano yana wasa, ba za ku taya shi da addu'a ba, ba za ku taya shi ku ce ga wani abu ya je a yi ba ko a je a mai wani abu rana. Wannan ba tsari ba ne, wannan abun ya ƙara ba mu haushi.
Wato dai da yawa ba ku samu wani agaji da wani tallafi ba daga su ainihin kamar mu ce manya na gura maɗa.
A mu ba wani wanda ya kira mu ya ce mana ga wani abu, kuma ba wanda ya kira mu ya ce yayi kaza ko mu je mu kaza, babu, mu ba mu samu ba.
To wannan wasa dai an riga an yi shi a wannan lokaci, kuma wato dai kadara ta riga fata, wato dan wasan Kumanu ya zama na biyu, ya ci mashin shi ma a wannan. A ƙarshe me zaka ce wa al'ummar ƙasa gaba ki ɗaya?
Al'ummar ƙasa muna gode wa Allah, muna gode muku mutanen da suka taya mu da addu'a, suke ta Allah ya ba mu nasara, to Allah bai ba mu nasara ba. Wannan abin shi ma wallahi mun ƙarfe shi da hannu biyu kuma mun ji daɗi. Daɗin da muka ji da aka yi wasa an bige Mani, Mani ya tashi lafiya lau. Kuma Mani ya tashi da ƙoshin lafiyarsa. Kuma muna so in Allah ya so ya yarda Mani zai ƙare shiga gasa ta sari sarauta da ake. In Allah ya so ya da mutane su tsaya su sa ido su gani su ga me Allah zai ƙare wa Mani a gaba.
Gaskiya ne. To mun gode Bibi, chairman na jihar Kano, Allah saka da alkhairi da wannan.